Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 33 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ranar Asabar, kamar yadda Ummi ta sanar ma Umma, aka kai kuɗin auren Anisa. A wannan rana kuma aka saka ranar bikin wata 2. Umma na zaune a falo da yamma Hajja ta shigo falon ta riƙe haɓa ta ce, "Ramla, kin ji wai an sa bikin Aliyu nan da wata 2? Yanzu Usman ya kira ni yake sanar min. Sun kai komai saura sadaki." Umma ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi." Hajja ta ce, "Ato dai, mu iyakar abin da za mu ce kenan, yaron da baya mutunta iyayensa." Daga haka ta juya ta koma ciki, ita dai Umma bata ce komai ba. Abu Turab na zaune shi kaɗai a falon gidansa da ke Abuja, idonsa na kan sikirin ɗin wayarsa da yake dannawa. Nokin ɗin ƙofar falon aka yi, ya kalli hanyar ƙofar, amma bai yi yunƙurin tashi ya buɗe ba. Aka sake nokin, duk tunaninsa Anisa ce. Wayar hannunsa ya fara vibrating, ya ga Ahmad, ya yi ta kallon wayar kafin ya ɗaga ya kai kunne. Ahmad ya ce, "Ba a buƙatar baƙi a gidanka kenan." Abu Turab ya ce maka na ce maka ina nan ne? Ahmad ya ce, "Su kuma takalman da ka bari bakin ƙofar fa." Abu Turab bai ce komai ba, ya katse wayar. Bayan 'yan sakanni ya miƙe ya nufi ƙofar ya buɗe ya dawo cikin falon. Kallonsa kawai Ahmad yake don rabon da ya gan shi an yi sati 3 yanzu. Ya kira shi baya ɗagawa, har ma ya daina kiransa. Ahmad ya ƙarasa ya ɗau magungunan da ya gani a kan center table yana jujjuya su. Lokaci ɗaya ya ajiye su ya ce, "Bai kamata ka dinga shan irin waɗannan magungunan ba saboda yanayin aikinka. Me yasa ba ka bacci?" Abu Turab ya kalle shi ya ce, "Haka na ce maka?" Ahmad ya ce, "A haka dai magungunan suka ce min." Abu Turab ya ce, "To gaskiya ka yi kuskure, ka ƙara gaba gaba can da ƙaryar likitancinka." Murmushi Ahmad ya ce, "To shi kenan, amma da an canja maka magunguna wallahi." Abu Turab ya ce, "Wannan kuma likitan da ya fi ka ya rubuta min." Ahmad ya ce, "To shi kenan, kwana da yawa ina kiran ka baka ɗauka, ko na yi wani laifi ne?" Abu Turab ya yi kallonsa. Ahmad ya ce, "Shi ne dai yau sanin shadus ɗinka na ce bari in ƙaraso gidanka nan in ji laifin da na yi." Abu Turab ya ce, "Kawai na fi son na yi rayuwata ni kaɗai ba tare da munafurci ba." Ahmad ya buɗe ido ya ce, "Munafurci kuma? Su waye munafukan?" Abu Turab ya ce, "Ni haka na yanke." Ahmad ya ce, "Kai ne babban munafuki ai, tunda har kana tunanin an yi maka ba daidai ba, amma ka kasa buɗe baki ka yi magana, ka ɗau gaba da mutane, balle ni dai na san ban yi komai a wajenka ba." Abu Turab ya jefa masa wani kallo ya ce, "Ba kai komai ba?" Ahmad ya ce, "Ƙwarai kuwa, abin da na maka ba abin da na maka." Abu Turab ya ce, "To wannan matsalar ka ce. To yanzu bayan munafurcin da kuka je kuka haɗa har aka sa na saki waccan yarinyar, ko da akwai wani abu da ya ragu a rayuwata tun bayan wannan lokacin, akwai wani abu da na rasa?" Ahmad ya ce, "Eh mana, ga shi har bacci ka rasa, saboda duk wanda ke isasshen bacci babu abin da zai haɗa shi da waɗannan ƙwayoyin da ke gabanka." Kallonsa kawai Abu Turab ke yi babu ko ƙiftawa. Ahmad ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Sannan bai dame ka ba ko baka yi losing komai ba, babu abin da zai sa ka dinga ware kanka daga cikin al'umma. But amma wannan ba matsala ta ba ce yanzu. Matsala ta shine daga yanda na ganka na san gaba ɗayanka kawai ga kanan ga kanan. Don haka ya kamata ka ɗau hutu a wajen aiki, kada wata rana mu je mu ji labarin da ba shi kenan ba. Shi matuƙin jirgin sama banda nutsuwa da kwanciyar hankali ba a buƙatar komai daga gare shi. Amma yanzu yadda kake a birkicen nan bai kamata ka dinga ɗaga al'umma zuwa sararin samaniya ba. To bayan wannan kuma ina so ka cire duk zargi a ranka, ka bar ganin ko da haɗin bakina aka saka ka saki Jidda, ni ba ni da komai a kai. Kawai dai abu ne na yi maka magana da kwana 2 Sai kuma abin da ya faru ya faru. Da ina da niyyar sanar ma kowa tun farkon aure zan sanar, ai ba sai ka ɗau lokaci ba. Abu Turab ya ce, to ko dai ka faɗa ko dai ba kai ka faɗa ba, an ce maka abin damuna ya ne? Banda ma wani damuwa da aka sauke min nauyi gaba ɗaya a lamarin nan. Sai ma 'yanci da na samu, don haka mu rufe wannan batun, ba shi da wani amfani a gare ni. Ahmad ya ce to shi kenan, na ji su Abba sun zo gidan su Anisa yau. Abu Turab ya ce ka ji daidai. Ahmad ya ce to Allah ya sanya alheri. Abu Turab bai tanka shi ba ya miƙe ya shiga kicin. Ahmad ya bi shi da kallo yana murmushi. Gaba ɗaya dai ya san ya rasa wani abu a rayuwa kuma ya san ba Jidda ce sanadi. Har ƙarfe 12 Ahmad na gidan kasancewar ba shi da aikin dare. Ya tashi ya shiga bedroom ya kwanciyarsa ya ba Abu Turab yana danna laptop. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna Ahmad ya fito falo ganin Abu Turab bai shigo ba. Bai gan shi a falo ba har sannan kuma wutar falon na kunne ga laptop ɗinsa a kunne. Kicin ya ƙarasa nan ma bai gan shi ba ya fito ya duba sauran ɗakunan duk baya ciki. Ganin ƙofar falon da ba a kulle ba ya ƙarasa ya buɗe ƙofar. Zaune ya gan shi a balkoni da wayar shi. Da mamaki Ahmad ya ce me kake yi haka a cikin wannan lokacin? Abu Turab ya ce zafi nake ji. Da mamaki Ahmad ya ce zafi kuma ga AC ga fanka lafiyarka kuwa? Abu Turab ya ce to iskar waje nake so ba AC ba. Ahmad ya fi minti 2 tsaye yana kallon shi. Abu Turab bai kuma kallon inda yake ba. Ahmad ya ce ka sha magungunan naka? Abu Turab ya ce ai ba kai ka rubuta ba balle ka tambaye ni. Ahmad bai kuma ce masa komai ba don sai a sannan ya tuna cewar ya sha wajen ƙarfe 11. Juyawa ya koma falo ya zauna yana mamakin anya Abu Turab lafiya har kiran sallar farko Abu Turab na zaune a balkoni. Ahmad ya gaji da zama ya koma ɗaki ya kwanta. Da asuba Ahmad ya fito da alwala falon. Sanda Abu Turab ma ya fito daga bathroom ɗin falon, shi dai Ahmad kallonsa kawai yake har ya fita don bai ga alamar ya kwanta ba ma. Abu Turab ya bi bayansa zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah sun fito a masallacin Ahmad na kallonsa ya ce, ƙarfe nawa za ka yi jirgi yau? Abu Turab ya ce ƙarfe 1. Ahmad ya ce okay. Gidan ya shiga ya ɗau makullin motarsa ya fito ya ga Abu Turab zaune a balkoni ya ce zan dawo kafin 7. Da ido Abu Turab ya bi shi har ya wuce. Kamar yadda ya faɗa ƙarfe 7 ya dawo gidan zaune ya tadda Abu Turab a falo ya jinginar da kansa jikin kujera. Ahmad ya zauna ya ajiye leda hannunsa ya ce good morning. Abu Turab ya ce afternoon duty ka koma yanzu? Ahmad na buɗe ledar ya ajiye ya ce ina tunanin kana fama da rashin bacci. Abu Turab ya dinga kallon sa ya ce waye za ka yi ma allura? Ni na ce maka bani da lafiya ne? Ahmad ya ɗan kalle shi ya ce a'a baka ce min ba amma hakan zai taimake ka. Abu Turab ya gyara zama ya ce kana ɓata lokacinka gwara ma kar ka ɓata allurarka idan kuma ka haɗa sai ka nemi wanda za ka yi ma. Ahmad bai tanka shi ba ya gama haɗa allurar sannan ya ce kaga kar ka ɓata min lokaci ka ɓata ma kanka lokaci kaftin. Ta ya mutum na daidai zai tsaya har dare ba tare da ya yi bacci ba sannan an jima ya ɗaga jirgi da kusan fasinjoji 300 ko ƙasa da haka. Abu Turab ya ce wai kai ce maka ne ban yi bacci ba ne? Shikenan kuma mutum daga farkon dare har ƙarshe sai ya yi ta bacci. Ahmad ya ce duk ƙwararren likita ya ganka ya san ba ka yi bacci ba bawan Allah. Don haka idan za ka daina gardama ka daina. Abu Turab ya ce ashe kai ƙwararren likita ne? Miƙewa Ahmad ya yi ya ce za ka gani da kanka bayan allurar. Ka ɗau minti 15. Sai da aka ɗau minti 15 sannan yadda Ahmad ya masa allurar. Cikin minti 20 ya kwanta kan doguwar kujera. Ahmad da ke kallon sa ya ce da dai ka tashi ka shiga ciki baccin zai fi maka ma'ana. Tashi Abu Turab ya wuce bedroom ɗinsa ya rubda ciki saman gado. Sai wajen 8:10 Ahmad ya bar gidan bayan ya ga Abu Turab ya yi bacci. 12:30 na rana Ahmad ya dawo gidan ya tadda Abu Turab yana bacci har sannan.
Ya ajiye masa ledar takeaway ɗin abincin da ya kawo masa ya ƙarasa yana kallon shi da kyau. Lokaci ɗaya Abu Turab ya buɗe ido ya dafe goshinsa ya ce, "Ƙarfe nawa jirgi?" Da sauri ya miƙe zaune ya ce, "Ƙarfe nawa?" Ahmad ya runkuma hannu ya ce, "Yanzu 12." Abu Turab ya zaro ido ya ce, "Me?" Tashi ya daga gadon ya ji wani jiri ya ɗebe shi ya koma. Ahmad ya ce, "Kaga ka daina yaudarar kanka. Ka tura wa kaftin ɗinku kawai text yanzu cewar ba ka da lafiya." Abu Turab ya ce, "Ni na ce maka ba ni da?" Riƙe cikinsa ya da sauri ya ce, "Kamar amai nake ji." Ahmad ya ƙarasa ya buɗe masa banɗakin, da ƙyar Abu Turab ya tashi ya shiga bathroom ɗin. Ƙarfe 6 suka iso filin jirgin ƙasa na Rigasa. Salim na cikin mota yana jiran su. Ahmad ya buɗe seat ɗin gaba ya shiga, Abu Turab ya zauna a bayan motar ya jinginar da kansa da seat. Salim na kallon sa ta madubi ya ce, "Ya kake ji?" Abu Turab ya ce, "Alhamdulillah." Salim ya gaisa da Ahmad sannan ya tada mota suka bar tashar. Da magariba anti na tsaye kan Abu Turab da ke kwance saman gadon shi da drip ta ce, "Ko wannan aikin naka ai ya isa ya dame ka haka. Aiki babu hutu, kullum mutum na sararin samaniya." Shi dai bai ce mata komai ba ta ce, "To Allah ya sauke." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa ta fita. Aisha ce ta shigo ɗakin da kofin shayi ta ajiye masa ta ce, "Ya jikin yaya?" Ya ce, "Ummi fa." Ta ce, "Tana can ɗaki." Bai kuma cewa komai ba ta ajiye shayin ta fita. Umma ce zaune a falo tana kallon Ahmad da bai jima da shigowa gidansu ba. Ta ce, "To ya jikin nasa yanzu?" Ahmad ya ce, "A da sauƙi, na yi masa allurori kuma na sa masa drip." Umma ta ce, "Ikon Allah, kuma yaya ba ta gaya min ba wallahi, bari in kira ta." Wayarta ta ɗauka ta shiga kiran yayarta. Buɗe ƙofar aka yi, Jidda ta shigo da sallama riƙe da Ƙur'ani da takardunta. Ahmad ya amsa ta ƙarasa falon ta duka saman kafet. Ƙasan kafet a hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau Jidda, har kun gama karatun?" Ta ce, "Eh." Ya Anti Ramlat? Ya ce, "Tana nan gida, ai ba ku je ba ne." Ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba mu je ba." Umma ta yi ma Ummi sallama bayan da ta ɗaga wayar suka gaisa sannan ta ce, "Yaya shi Aliyu bai ji daɗi ba?" Umma ta ce, "Eh, haka aka ce min." Umma ta kalli Ahmad ta ce, "Wai dama ba can gidan yake ba?" Ahmad ya ce, "Can yake." Umma ta ce, "To baki shiga kin duba shi ba ne yaya?" Ummi ta ce, "A'a, masu duba shi dai na yi, ni ya ce min ba shi da lafiya ne." Umma ta ce, "A'a yaya, ai rashin lafiya daban ne, da kin shiga kin duba shi ai. Ni ma yanzu Ahmad ke gaya min shi ya taho da shi daga Abuja ma." Ummi ta ce, "Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya." Umma ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "To amin." Sallama suka yi ta ajiye wayar. Umma ta kalli agogon da ke nuna 5:30. Sannan ta kalli Jidda ta ce, "Malamar ta tafi ne?" Jidda ta ce, "Eh, ta tafi." Wayar Umma ta fara ringing, ganin Ummi ke kiranta ta ɗau wayar ta miƙe ta wuce cikin ɗaki. Ahmad na kallon Jidda ya ce, "Ina fatan baki buƙatar wani abu yanzu." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba komai." Ya ce, "To ya karatun?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Kina dai ganewa sosai ai." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ina ganewa." Ya ce, "To ki dinga mai da hankali sosai please, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai a hankali ta ce, "Ina son in tambaye ka wani abu." Yana kallon ta ya ce, "To ina jin ki Jidda." Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Don Allah za ka iya kai ni can gidanmu in ga babarmu?" Sakin baki yana kallon ta can ya ce, "Me za ki yi ma babar taku?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ina son zuwa in gaishe ta." Ahmad ya girgiza kai ya ce, "Ko za ki je ba yanzu ba tukun Jidda." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "To akwai wata iya a layin mu tana min kirki sosai. Ba zan iya zuwa gaishe ta ba ita?" Da mamaki Ahmad ke kallon ta can dai ya ce, "A layin babar taku?" Ta sunkuyar da kanta. Murmushi ya rasa abin da zai ce mata. Umma ce ta shigo falon tana kallon Ahmad ta ce, "Idan an yi magariba sai ka kai ni can gidan in duba Aliyu." Ahmad ya ce, "To Allah ya kai mu." Kicin ta wuce. Jidda na kallon sa ta ce, "Ba shi da lafiya ne?"
Ahmad ya ce eh, amma da sauƙi. Tana kallon shi ta ce ni ma zan iya bin ku in gaishe shi. Ahmad ya ce sai yanda Umma ta ce. Bata kuma cewa komai ba bayan 'yan sakanni ta kalle shi ta ga kallonta yake. Murmushi ya sakar mata ta sunkuyar da kanta tana murmushin ita ma sannan ta miƙe ta ce zan kai kayan karatu na ɗaki. Ya ce to Jidda. Tana faɗin haka ta hanyar ɗakinsu. Da magariba kamar yadda Umma ta ce ta shirya don zuwa duba Abu Turab tare da Ahmad. Jidda ta rasa ta yadda za ta ce mata ita ma tana son zuwa ta duba shi. Ganin Ahmad ya fita kafin Umma ta fito ta bi shi da sauri ta riske shi a waje ta ce, Yaya dan Allah za ka taya ni gaya wa Umma ni ina jin tsoro. Ya ware ido ya ce a'a ni ma ba ruwana sai dai ki gaya mata da kanki. Jikinta ya sanyi a hankali ta ce to sannan ta juya ta koma cikin gidan. Umma ta fito falo da hijabi da jakarta tana kallon su Maimun da ke falon ta ce, kar dai ku bar ruwa ya cika ya yi ta zubewa. Maimun ta ce to. Umma ni ma za zo mu je da ku in duba yayan mu ma. Umma ta ce ba cewa kika yi kina da hadda ba. Maimun ta ce to shikenan sai kun dawo. Safiya dai na zaune tana danna wayarta. Umma ta nufi ƙofa Jidda ta bi ta da kallo a hankali ta ce Umma sai kun dawo. Umma ta ce yauwa ke ma ki yi karatunki duk da dai ba kallo kike ba na sani. Jidda bata ce komai ba har Umma ta fita falon. Umma na shiga mota Ahmad ya kalle ta ya ce Umma na zata da su za mu je gidan su duba Aliyu. Ɗazu Momi ta tambaye ni na ce zan taho da su. Umma ta ce to ai ni baka gaya min ba kuma sai a bar Huraira ita kaɗai a gidan. Ahmad ya ce to shi kenan zai tada motar Umma ta ce bari su fito ɗin dai. Wayar Safiya Umma fa ta kira. Tana daga ta ce Safiya wai yayanku ya ce ku fito mu tafi tare. Tana faɗin haka ta katse wayar. Tunda suka fito waje gate ɗin Ahmad ke kallon Jidda sai dai ga yanayin yadda yake tsammani. Ba sai dai ba yanayin da yake tsammanin gani a fuskarta ba. Ita da Maimun suka shiga bayan motar sannan Ahmad ya kunna motar suka bar layin. A ƙofar gida ya yi fakin Safiya ta sauka sannan Jidda ma ta sauka su Umma ma suka sauka duk suka shiga gidan. Ummi ce zaune a falo tare da Hajja. Hajja na cewa tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin irin haka ba wallahi sai a kanki. Sai kuma ta shiru tana amsa sallamar Umma. Umma ta ce sannu Hajja. Hajja ta ce yauwa sannu. Sai kika ji Aliyu ba lafiya ko? Umma ta ce eh wallahi. Hajja ta ce to mu ma haka muka ji. Ashe wannan yaron Ahmad ne ya tafi ya ɗauko shi a Abuja. Rai a hannun Allah. Ni dai dama na ce wannan halin da ya tsiro ma kanshi ba halinsa ba ne. Ashe ba shi da lafiya ne bawan Allah. Umma ta ce Allah dai ya ba shi lafiya yana ɗakinsa ne. Hajja ta ce eh yana can an ƙara masa ruwa. Kayar maƙota babu wanda bai shigo duba sa ba. Amma uwarsa ta ƙi shiga ban san dalili ba. Umma dai bata ce komai ba ta hanyar ɗakin Abu Turab. Yana zaune hannunsa riƙe da kwanon farfesun hanta. Anti na zaune a ɗakin tana cewa idan ka ci wallahi za ka ji daɗin bakinka. Sannan kar ka ji komai. Ni da kaina na maka sai da na tsaftace shi. Anti ta ce a sannu da zuwa Hajiya Ramla. Umma ta ce yauwa sannu ya mai jiki. Anti ta ce a'a ya ji sauƙi ai da ma ba ku wahalar da kanku kun fito ba. Jiki ya da sauƙi sosai. Umma na kallonta ta ce zuwa duba ɗan nawa ne wahalar da kai? Anti ta ce a'a wai na ga dare ya yi ne ai. Umma ta ce to ba wahalar da kai ba ne. Ɗana ne halak malak. Anti dai bata ce komai ba. Umma na kallonsa ta ce ya kake ji ya sunkuyar da kansa ya ce alhamdulillah da sauƙi. Anti ta ce na ce miki ai da sauƙi. Umma ta kalle ta na ce na ga shi ma yana da baki ai Hafsa. Anti ta miƙe ta ce bari a kawo maka shayin Aliyu. Daga haka ta fita. Maimun da Safiya ne suka shigo ɗakin da sallama Umma ta nemi waje ta zauna ta kalle su ta ce ina Jiddar. Sai a sana Abu Turab ya ɗaga kai suka yi ido huɗu da Jidda da ta shigo ɗakin a lokacin.
Maimun da Safiya suka zauna ƙasan kafet ɗin ɗakin suna kallon shi suka yi masa ya jiki, ya ce alhamdulillah. Kusa da Umma Jidda ta zauna a ƙasa tana kallon shi a hankali ta ce ya jiki. Bai ce mata komai ba ya ci gaba da shan farfesun shi. Jidda ta sunkuyar da kanta jin bai amsa ba. Umma ta ce amma dai yanzu da sauƙi ko? Ya kalli Umma ya ce alhamdulillah. Ta ce to Allah ya ƙara afuwa. Miƙewa ta ce Allah ya sauke ba tare da ya kalle ta ba ya ce amin. Ƙofa ta nufa Jidda ta bi ta da kallo sannan ta juya ta kalle shi suka haɗa ido. Bata san sanda ta miƙe ba tana son fita a ɗakin ta ji muryarsa a tsakiyar kanta. Ɗauko min ruwan roba a kicin. Kallonsa ta yi don ta tabbatar da ita yake. Ganin shi ma kallon nata yake ta ce to, sannan ta juya ta fita ɗakin. Ya kalli su Maimun da kallon TV da ke kallon TV da ke aiki a ɗakin ya ce to na gode. Kallonsa suka yi tare da sauri Maimun ta waro ido tana ƙoƙarin miƙewa ta ce Allah ya sauƙe ya ce amin. Safiya ta ce Allah ya ƙara lafiya. A tare suka fita daga ɗakin suka kullo masa ƙofar. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.